Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Billy S. Fari ta wallafa. Sai kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna muna subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan Uwana Ne kashi na 55. Ai kuwa abin da ya bata mamaki shine yanda ta ji mom ta ce, "Na yarda mana tunda ke Rabba'atul Bait ɗinsa ce, ni kuma mom ɗin yara kaɗai." Dariya suka yi a tare don kowacce ta wanke zuciyarta daga abin da take ji ga 'yar uwarta, kafin can Ummi ta ce, "Ki yi haƙuri 'yar uwa, ni ma ki yafe min don ba za a rasa abubuwan da na yi miki ba waɗanda suka ɓata miki rai ba. Ki manta da duk wani abu, mu yafi juna, sannan mu fara tsara gina rayuwar da za mu yi a nan gaba cikin yi wa juna uzuri bisa kuskure idan an yi, haɗe da kau da kai don faranta wa mai gidanmu." Murmushi mom ta yi, ita ma ta riƙe hannun Ummi tana dariya ta ce, "Insha Allah komai ya wuce Rabba'atul Bait, zan biyo bayan ki in ɗauki darussa don mu faranta zuciyar mijinmu. Ko na samu ni ma ya kira ni da koda Miftahul kalbinsa ce." Nan suka sake sa dariya tamkar babu abin da ya taɓa faruwa tsakaninsu. Abin gwanin ban sha'awa. Kallon kwandon da mom ta zo da shi Ummi ta cikin tsokana irin tasu ta manya ta ce, "A'a momin yara, meye kika tanadar wa 'yata haka a cikin basket? Lallai da alama kina ji da 'yar nan tawa. Babu batun sarakuta, dama haka yaran zamani ke so." Iya kunya mom ta ji ta don bakin rai. Girki ne ta haɗa, ai kuwa su Yaya Mahmud girki ne ta haɗa don ta aika wa su Yaya Mahmud. Miƙewa ta da sauri ta nufi inda basket ɗin yake ajiye tana faɗin, "Ai kuwa dama taimako ne na yi, amma na fasa in dai sarakuta in dai suruka ce, dama ba tawa bace, taki ce, don haka kakar ma na fasa yi, ki ji da abinki ke kaɗai, ni kam nawa na zuwa idan Bassami da Bilal sun girma." Haɗe da ɗaukar basket ɗin ta bar falon, Ummi na mata dariya. A ɓangaren Basma kuwa, ko da aka kira sallah asuba Mahmud ya tashi bai ganta ba, miƙewa ya haɗe da buɗe toilet yana tunanin ko zai ganta, amma ga mamakinsa sai ya ga bata ciki. Falo ya wuce kai tsaye ya hango ta a ƙasan tiles ɗin kwance tana bacci. Da sauri ya ƙarasa wajen yana bubbuga ƙafarta yana kiran sunanta. "Basma! Basma!" Buɗe idanuwanta ta yi a hankali suka sauka a kan nasa, sannan ta sake rufewa. "Oh my God, Basma, me ya dawo da ke nan har kika kwanta a sanyin tiles? Bancin kin san baki da cikakkiyar lafiya?" Ya faɗa tare da tayar da ita zaune. Ganin yadda bacci ya yi mata nauyi ya sa ya ɗauke ta cak, bai ajiye ta a ko'ina ba sai cikin toilet. Famfo ya kunna haɗe da taro ruwa a hannunsa ya watsa mata a fuska. Nan da nan ta saki wata 'yar ƙara tare da saki ajiyar zuciya tana goge fuskan tata da hannu. Tsaki ta ɗan ji ta gefen baki. "Ki buɗe idanuwanki mana ki yi alwala, yanzu za a tada sallah masallaci." Ya gama faɗa ya fara alwalarsa, yana gamawa ya bata waje, ita ma ta yi, sannan suka fito a tare. "Ki fara yin raka'atanil fajr kafin a tayar da sallah, ni zan wuce masallaci," ya faɗa yana ƙoƙarin saka babbar rigarsa da ke ajiye a can gefen bedside. Sai da ya tabbatar ta tada sallar sannan ya fice zuwa masallaci. Bai dawo gidan ba sai da rana ta fito, ya biya ta can gidansu ya gaida iyayensa tare da karɓo musu abin karyawa, sannan ya dawo gidan. Ko da ya dawo ya isko ta kwance ta ƙudundune kanta cikin zanin gadon da ke shimfiɗe a kan gado. Girgiza kai ya yi tare da zuwa ya fara yaye zanin yana faɗin, "Wai dama ke trouble maker ce Basma, komai naki ya sha bamban da na mutane. Don Allah dubi yadda kika bi duk kika naɗiɗiye kanki cikin zanin gado. A gaskiya in haka ne kina wahal da Batul sosai, ita da ke kwana da ke." Yanayin da ya ganta ne ya tayar masa da hankali, domin gaba ɗaya ba ta motsi kamar babu rai a jikinta. Cikin ruɗewa ya dinga kiran sunanta. Makullan motarsa ya ɗauka tare da ɗaukar ta ya kai ta cikin mota, sai da ya ja motar gate sannan ya zo ya fiddo motar tare da komawa ya rufe ƙofar gidan haɗe da gate ɗin. A guje ya ja motar zuwa asibitin da suka Yada zango jiya. Da suka iso, suna zuwa emergency nurse ɗin da ke a ward ɗin suka ruga tare da ɗan gadon da aka tura marasa lafiya suka kama masa aka shiga da ita. Cikin sa'a kuwa suka samu daktar da ya duba ta jiya bai wuce ba. Nan take ya karɓi case ɗin suka shiga bata taimakon gaggawa. Sun matuƙar wahala kafin su samu su ceto rayuwarta. Kamar yadda likita ya wa Basma bayanin halin da take ciki, haka shi ma wannan likita ya wa Mahmud Pilot bayanin halin da take ciki, kuma ya tabbatar masa da cewa a halin yanzu matuƙar wata damuwa mai girma ta sake gittawa rayuwarta, to tabbas za a iya rasa rayuwarta, don ko yanzu Allah ya nufa tana da kwana gaba, amma ko shi ɗin ba za ta yi walwala ba yanda ya kamata kamar yadda sauran mutane ke yi, saboda raunin da jijiyoyin zuciyarta suka yi gaba ɗaya wajen halbawa sassan jikinta jini yanda ya kamata. Don haka dole ne a kiyaye shan maganinta a kan lokaci. Duk wani abin da zai sa a gajiyar da ita har ya haifar da bugun zuciyarta da sauri da sauri, kada a bari ta yi sa ko kuma zama a cikin damuwa. Dole ne a bata kulawar da ya kamata don gudun kada hakan ta sake faruwa. Ba Mahmud ba, hatta Alhajin sa da Umma sai da suka tausaya mata tare da zubar mata da kwalla. Tabbas Mahmud da Umma sun san da wannan ciwon nata, amma ba su taɓa tsammani ya mata tsauri hakan ba. Satin ta ɗaya kwance a asibiti kafin ta samu lafiya sosai. Umma na matuƙar kulawa da ita yadda ya kamata tamkar mahaifiyarta. Haka ma Mahmud ya maye mata gurbin yaya Mahmud ɗinta, don kuwa yana iya ƙoƙarinsa a matsayinsa na mijinta wajen nuna mata kulawa da duk abin da ya kamata ba tare da nuna gazawarsa ba. Amma kowane fitar numfashinsa maƙale yake da soyayyar Billy a cikin zuciyarsa. Ganin ba a daɗe da gama hidimar biki ba ya sa mahaifinsa ya ce tun da dama an san ba ta da lafiya, to kada a sanar da su kwanciyarta asibiti har sai an ga yadda jikin nata ya yi. Su kuma waɗanda suka kawo ta dama tun da asusubar fari suka ɗauki hanya saboda su isa da wuri, yasa ba su san da cewa ranar aka kwantar da ita asibiti ba. Haka kuma ba wanda ya san tana asibiti a can wajen su Daddy. Iyaka dai in sun kira wani lokacin a ce tana bacci, wani lokacin kuma takan ɗan yi ƙoƙarin yin magana da su. Ranar da ta ji sauƙi sosai aka sallame su suka dawo gida. Wayarta ta ɗauka haɗe da komawa can bayan kicin lokacin Mahmud ya je wajen sallah azahar. Lambar Mom ta kira, bugu ɗaya ta ɗauka. Bayan sun gaisa ta ce, "Mom, ina ‘'yar uwata Billy take? Ina fatan dai tana lafiya kuma cikin walwala." "Sosai kuwa Basma, babu abin da ke damun ta yanzu. Ni da ummin ku muna cikin zaman lafiya da ƙaunar juna, babu wata damuwa ko tashin hankali a tsakaninmu. Wallahi Basma, sai yanzu nake jin kunya abubuwan da na yi wa baiwar Allah nan da waɗanda na sa ku kuka yi mata." Ummin kuma ta ce, "Mai sauƙin kai da kuma kyakkyawar zuciya. Wallahi da na yarda na mutu da haƙƙinta da ban san makomata ba." Murmushi Basma ta yi don ita dama ta daɗe da sanin hakan kafin ta ce, "Mom, ita fa 'yar uwata da na tambaye ki, kina ta faɗan kyakkyawar zuciya irin ta mahaifiyarta, amma kin kasa fahimtar ita wace irin zuciya ce da ita har kina faɗin babu abin da ke damunta. Tabbas Ummi mace ce ta gari don ita ta tausaya wa 'ya'yanki, ita ta sauya wa 'ya'yanki rayuwa a lokacin da suka nemi lalacewa, kuma ta canja wannan rayuwar taki da zuciyarki da ke cike da tsantsar tsana ta sauya da cikakkiyar soyayya. Mom, har ila yau dai bisa taimakon tarbiyyar da ta bawa 'yarta ne yasa 'yarki ke ci gaba da rayuwa a gidan wanda take so kuma take ƙauna." Jinginawa Basma ta yi a jikin ƙofar kicin ɗin tana goge hawayen da suka jiƙa mata fuska ta ci gaba da cewa, "Mom, ki ta faɗa min, shin Billy na cikin farin ciki kuwa bayan ta sadaukar mini da soyayyarta da masoyinta don ɗaya kawai ta ceto rayuwata, abin da ni na kasa yi a matsayina na yayarta?" Rufe baki Mom ta yi don yanzu ne ta tabbatar da abin da take zargi a zuciyarta kafin ta ce, "Gaskiya nake faɗa miki Basma, babu abin da ke damun 'yar uwarki saboda tana matuƙar juriya da haƙuri. Abu ɗaya ne na fuskanta shine har yanzu daɗin ku da ummin ku fushi suke yi da ita akan abin da ta aikata kuma ta kasa zuwa ta faɗa musu gaskiya. Amma shi kenan, ni da kaina zan je in faɗa musu saboda su fahimce ta kuma su yi mata adalci. Don Allah Mom, ki gaggauta yin hakan don fiddo ta cikin wannan damuwar. Na tabbata ba za ta taɓa iya buɗe baki ta faɗi cewa saboda ina son Yaya Mahmud ta haƙura da aurensa ba. Ina matuƙar baƙin ciki da Billy ta san cewa ciwon da nake fama da shi ta silar soyayya da nake yi wa Yaya Mahmud ce har ya kai ga ta aikata wa rayuwarsu haka. Ta rusa kansu farin ciki Don ta ceto rayuwata. Ta raba kanta da masoyanta gudun kada na rasa rayuwata. Ta fuskanci fushin iyaye haɗe da damuwa duk don in yi farin ciki. Mom, ki faɗa min, wannan wace irin 'yar uwa ce nake da ita da take so na fiye da yadda take son kanta? Shin a ce bata yo gadon kyakkyawar zuciya ba fiye da ta umminta? Da a ce haka 'yan uwa ke nuna wa 'yan uwansu soyayya da kuma ƙauna a duniya, da ba za a taɓa samun lalacewar zumunci ba. Shin kin san maganar Bila a ko da yaushe idan za a faɗi wani abu a kan mu tun tana ƙarama, cike da son yayarmu take furtawa ko waye cewa su 'yan uwana ne. Don haka Mom, ki je ki daidaita abubuwan, ko kuma ni da kaina zan kira su in faɗa musu komai akan cewa su yafe wa 'yar uwata domin ba ta da laifi. Shikenan Basma, hakan zan yi don shi kaɗai ne zai wanke Bilkisu a idanun iyayenta. Mom na hawaye ta kashe wayar kafin ita ma Basma ta juyo. Za ta dawo cikin falon kawai ta ci karo da Mahmud. Da sauri Mahmud ya saita kansa daga ruɗewar da ya ta sanadiyar jin maganganun da ya ji Basma na yi a waya, ya ce, "Basma, dama kina a nan, na dawo ina ta faman kira ban ji ki ba. Ke da waye a baya?" Ya ƙarasa magana haɗe da leƙa ta bayan kicin ɗin, irin yanzu ya zo bai san tana wurin ba. Juyowa ya haɗe da kallonta yana ɗan turo idanuwa a waje, ganin tana ƙoƙarin goge hawayen da suka zubo mata a idanuwanta ya ce, "Basma, kuka kike yi? Shi yasa kika zo nan kika ɓuya don kar in gani?" Girgiza masa kai ta tare da rugawa da gudu ta bar wajen, don gaba ɗaya ji take shikenan ya ji komai. Duk wani mutuncin ta da ƙimar ta da yake gani za su zube tunda ya gano ita ce silar rabuwarsa da wacce yake matuƙar ƙauna fiye da komai a duniya. Bayan ta ya bi yana kiran sunanta saboda tsoron abin da likita ya faɗa masa a kanta. Bisa gado ya iske ta tana ci gaba da kuka, ya yi tsaye yana kallon ta cike da tausayawa, duk ya rasa ta cewa, "Basma, ba ke ya kamata ki yi kuka ba, ni ne wanda ya kamata na koka. Ko kaɗan bana jin soyayyarki a raina, amma ƙarfin jinin 'yan uwantaka ba zai bani damar nuna miki haka ba. Ke da Bili duka 'yan uwana ne, amma Allah shi ne shaida ita ce mafi soyuwa a raina a kanki. Duk wani tanadin rayuwa da ita na tsara shi, amma dole na rungumi ƙaddara ta tunda ke Allah ya zaɓa min. Soyayya da kike yi min har ta jefa ki cikin wannan halin, ita ce za ta tursasa zuciyata miki adalci tare da danne duk abin da nake ji akan 'yar uwarki saboda ki samu farin ciki. Kuma tukuicin soyayyarki a gare ni shine ba zan taɓa nuna miki cewa na san ta dalilin ki ne aure na ya fasa da farin cikin zuciyata ba. Ina son Bili sosai kuma ba zan taɓa iya daina son ta ba, balle har na iya cire ta a zuciyata ba. Ba don hakan ba da ke ma na sama miki gurbi a ciki ko don na rama miki soyayyar da kike yi min." A hankali ya fara takowa zuwa inda take kwance a bakin gado, ya duƙa bisa gwiwoyinsa saitin fuskar ta haɗe da cewa, "Don Allah Basma, ki daina kukan nan. Me yasa a matsayina na ɗan uwanki ba za ki yi haƙuri da tsarin da Allah ya tsakaninmu ba ki zauna da ni? Na sani cewa ni ba zan ƙi ki ba ne biyayya. Na daɗe da na sani cewa ba zan bi ki ba ne biyayya kika yi wa iyayenmu, amma tun da haka ne ai sai ki yi haƙuri ki daina damuwa da kuma wannan kukan hakan. Kin san abin da likita ya faɗa miki, ko so kike ki rasa ranki don ba kya so na?" Shiru ta yi tana sauraron kalamansa waɗanda ke nuni da gaba ɗaya bai san halin da ake ciki ba. Gaba ɗaya a tsammaninsa tana kuka da damuwa ne don an aura mata shi ba ta son sa kenan. Bai ji wayar da take yi ba ɗazu ba. Tana wannan tunanin ta ji ya ce, "Basma, da ke nake magana amma kika ƙyale ni." Shiru ta yi har lokacin don bata san me ma za ta ce masa ba. Miƙewa ya haɗe da cewa, "Shikenan Basma, tunda ba za ki daina ba, zan je in sanar da Umma. Idan so kike yi na sawwaƙe miki, to zan rungumi ƙaddara na sawwaƙe maki, don a matsayinki na 'yar uwa ba zan zauna in zuba idanuwa ina tare da ke har ki illata kanki ki rasa rayuwarki ba. Baccin na san cewa zan iya hana faruwar hakan tunda aurena ne ba kya buƙata." Da sauri ta ɗago da kanta haɗe da miƙewa tsaye tana goge hawayenta ta ce, "A'a yaya, kada ka yi haka, zan zauna da kai mana, kawai ina tunanin." Sanin abin da za ta faɗa ya sa ya saurin juyowa ya rungume ta don baya buƙatar jin hakan. Mutuwar tsaye Basma ta kusa yi haɗe da rufe idanuwanta ta buɗe. Shin wai mafarki ne take yi ko kuwa? Yau ita ce a jikin yayanta wanda take matuƙar so da ƙauna. Ita ce jikinta ke kukan jikin masoyinta da bata taɓa mafarkin za ta mallake sa ba. A hankali ta rufe idanuwanta, hawaye na zubo mata, ta kwantar da kanta bisa kafaɗarsa tare da tura hannuwanta ta bayansa, ita ma ta rungume sa. Cikin zuciyarta tana cewa, "Alhamdulillah ya Allah, ko yau na mutu na san bani da asarar dakon soyayya da na yi." Shi kuwa Shi kuwa da nan take ya ji wata irin kunya da ƙaunar bilinsa sun cika zuciya, ya yi saurin sakin ta haɗe da riƙon kafaɗunta, ya zaunar da ita akan gadon, ya durƙusa a gabanta tare da cewa, "Please Basma, don Allah ki daina shiga damuwa, ni ɗan uwanki ne kuma mijinki. Zan kula da ke iya ƙarfina, zan baki farin ciki iya gwargwado, kuma zan sauke maki dukkanin haƙoƙinki da ke kaina. Ki haƙuri mu yi rayuwar aurenmu don Allah da yadda Allah ya tsago mana ba tare da sanin junanmu ba, ko don mu baranta daga wajen Ubangijinmu." Girgiza masa kanta ta yi da ke sunkuye a ƙasa alamun eh ta ji. Hannunsa ya sa a kan haɓar bakinta, ya ɗago fuskanta yana kallon manya-manyan idanuwanta da farinsu ya ɗan sauya zuwa ja kaɗan. Ga hawaye duk sun jiƙe mata eyelashes ɗinta, sannan ya ce, "Kin tabbata?" Nan ma kai ta sake ɗaga masa, hannu ya miƙa mata ya ce, "Promise me." Sai da ta kalli ƙwayar idanunsa ya sakar mata murmushi, sannan ita ma ta ɗago da idanuwanta a hankali ta ɗora a kan nasa ta ce, "Insha Allahu." Kiss ya mata a hannu haɗi da cewa, "Yawwa, ko ke fa, Allah ya miki albarka." "Amin yaya," ta faɗa tana ƙoƙarin jaye hannun. Ya riƙe yana kallon fuskar ta tare da cewa, "Ba za a taimaka a yi wa yayan nan dariya ba ko kaɗan ne?" Murmushi ta yi, ya laƙuta hancinta tare da miƙewa tsaye yana faɗin, "Yawwa, 'yar gaban goshin mom. Mom, ko ke fa, bari na je gida, Umma ta ce na je na karɓo miki saƙo. Ni kan gaba ɗaya na ga Umma ta daina kula ni sai ke. Allah ya sa ba ƙwace min ita zaki ba." Ya ƙarasa maganar cike da tsokana yana shagwaɓe fuska. Dariyar da sai da haƙoranta suka bayyana ya bata haɗe da sa ta miƙe ta shige toilet tana jin wani sabon sauyin yanayi a tare da ita. Mom na gama waya ta nufi part ɗin Ummi. Tana shiga Ummi na zaune ta gama haɗin yogurt tana fidda shape ɗinsa. Ta gama haɗin donut tana fidda shape ɗinsa. Gaishe ta ta yi haɗe da zaunawa, ta karɓi abin tana taya ta fitarwa. Ita kuwa tana ciro mata haɗin tana aza mata. Sun jima a haka kafin can Ummi ta kalli yanayin da Mom ke ciki ta ce, "Mom Basma, lafiya kuwa? Me kika gani halan ya?" Mom ta faɗa tana ci gaba da abin da take yi. "Na ga ki kamar yadda na saba ganin ki ba." "Eh yaya, babu komai." "Anya kuwa?" "Eh mana, kawai gaskiya bana jin daɗin yadda kike yi wa Bilkisu ne." Murmushi Ummi ta yi haɗe da jaye tire ɗin da Mom ta gama aza shape ɗin da ta fitar na donut tana faɗin, "In dai akan wannan ne, ki daina damar da kanki. Ta ya za a yi yaro ya yi ba daidai ba kuma a sa mishi idanuwa? Yanzu abin da ta yi, ki ɗauka ita kaɗai mahaifinta yake da ita. Shikenan ta tozarta shi kenan a idanuwan ɗimbin mutanen da ya taro, kuma shikenan sai aka kasa nuna mata ta yi kuskure. Shin kin ga hakan ya kamata?" "A'a yaya, ba hakan nake nufi ba. Ina so ki fahimta cewa fushin da kike yi da ita, yin hakan kuskure ne, duk da sanin tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Ina tsammanin tunda abin da ya faru baki taɓa bata fuskan da za ta fuskance ki ta yi miki bayanin dalilin aikata hakan ba, ko kuma ki tambaye ta." Mom Bassam kenan. Yarinyar nan ki bar ta kawai, babu wani dalili da take da shi in bancin rashin mutunci. Ita da kanta fa ta iya dubin ƙwayar idanuwa na ta faɗa min cewa wai ba ta son auren nan saboda ko an yi sa ba za ta samu farin ciki ba. Haba momin su, ki ji fa, yanzu don Allah wannan wace irin hujja za ta bani da har zan gamsu da ita? Ai gaba ɗaya ma ta gama raina ni wallahi. Aisha ummin su, ai Bilkisu ita take da hujja da kuma dalilin abin da ta aikata, Mom ta faɗa tare da riƙawa Ummi gyara wajen da suka yi aikin tana ci gaba da cewa, "Ki yarda da ni yaya, ko kaɗan Bilkisu ba ta da laifi. Garin taimakon 'yar uwarta da ke neman rasa rayuwarta ta yi wannan kuskuren, wanda rashin tsayawa ta yi muku bayani shi kaɗai ne inda ta yi laifi." Ranar da aka dawo dinner ciwon Basma ya tashi, inda ina ɗaki Batul ta je ta kira ni a waje tana kuka wai ga Basma can jini na mata tsiyaya a hanci. A hankali Mom ta dinga yi wa Ummi dalla-dalla akan abin da ya faru ranar, tun daga farko har ƙarshe bata ɓoye mata komai ba. Hatta maganar da ya Mahmud da Batul suka faɗa mata akan soyayyar da Basma ke yi wa Mahmud flirt sai da ta faɗa mata, wanda daga ƙarshe ta ce, "Ki yi tunani yaya, idan har ke da kike mahaifiya ga Bilkisu kina tunanin yafewa wacce ta cutar da ke na tsawon shekara kusan 20 da wani abu cikin lokaci ɗaya, ta ya za a yi Bilkisu da take jininki kuma tarbiyyar ki ta kasa samun zuciyar da za ta iya sadaukar da wani abu ga 'yar uwarta da suke matuƙar son juna? Gaba ɗaya wannan abin da ta aikata koyarwar ki ce wacce ni Da na gaza yi wa 'yata ita, gashi raunin da ta samu yana nema ya kai ta ga rasa rayuwarta, wanda wannan shine dalilin da yasa lokacin da Bilkisu ta ga yanayin da 'yar uwarta ke ciki kuma ta ji ta aikata haka bisa kuskure da yarinta don ɗai kawai ta tsira da rayuwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, suka ji Daddy da ke tsaye ƙofar falo tun ɗazu yana sauraron abin da Mom ke faɗa wa Ummi ya faɗa yana ƙoƙarin shigowa tare da cire hular da ke kansa. A firgice suka juyo tare da nufowa inda yake suna faɗin, "Alhaji, lafiya kuwa?" Shiru ya yi na wasu 'yan mintoci kafin ya ɗago kansa, idanuwansa cike tab da ƙwalla, ya ce, "Dakta da ke kula da Basma ne ya kira ni yanzu yana faɗa min cewa wai in bincika 'yata Basma in ji halin da take ciki akan rashin lafiyarta. Shine nake faɗa masa cewa ai ta yi aure tun last week. Ya faɗa min in ji in wani abu ya faru da ita idan babu matsala. Nan yake faɗa min cewa condition ɗin rashin lafiyarta ya yi tsauri da yawa, wanda ya kai ta idan ba a fitar da ita waje ba za ta iya rasa rayuwarta, don gaba ɗaya ƙarfin buguwar zuciyarta ya ragu da kaso 65%, wanda hakan shine nuna kusan fiye da rabin jijiyoyin da ke aiki ga zuciyar tata sun yi rauni. Kuma tun sati ɗaya da ya wuce ya so ya sanar da ni hakan, amma ta roƙe sa akan kada ya faɗa min har sai bayan bikin 'yan uwanta." To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.